Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan sallama, yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan karo. Yau muna da bayani akan hadisi mai muhimmanci, hadisin da ke cikin Muslim, hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, inda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ma'anar wannan hadisi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi gaggawan aikata ayyukan alkhairi, ayyukan nagarta, ku riga fitintunu masu zuwa kamar yankin duhun dare. Yankin duhun dare fitintunu suna zuwa, ku riga aikata ayyukan alkhairi kafin wa'annan fitintunu su zo. Wa'annan fitintunu idan suka zo, mutum zai waye gari mumini, yusbihu rajul mu'mina, mutum zai waye gari mumini, amma ya yini ya zama kafiri, ya sayar da addininsa. Yini da wayewar gari ba shine makasudi ba. Makasudin yanzu nan mutum yana mumini, jim kaɗan zai koma ya zama kafiri, ko kuma da yamma yana mumini, da safe ya koma ya zama kafiri. Meye dalili? Dalilin shine ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, zai siyar da addininsa saboda kayan kawar duniya. Kun ga wannan hadisi yana da muhimmanci. Hadisi ne wanda yake tsoratar da mu kada mu yadda mu siyar da addinin mu domin kayan kawar duniya. Yanzu alal misali, wanda zai je wurin boka ya yadda da maganan boka, ya siyar da addininsa don neman duniya. Hakanan wanda zai je wurin boka da sunan ya yi mai duba zai samu mulkin nan da alheri cikin mulkin nan ko ba alheri, ya siyar da addininsa, ya siyi duniya, kaya kawar duniya. Ko kuma wanda yake barin sallah, bokaye za su ba da sharuɗa cewa ku bar sallah domin ku samu biyan buƙata. Akwai wani ɗan uwa wanda yake ban labari, shahidu iyan, wanda ya yi mushahada, ya ce wasu mutane ne suka je wurin boka suna neman bokan ya yi musu aikin da shugabansu ba zai tsallake maganarsu ba. Bokan ya ba su sharaɗin cewa idan sun yadda zai musu wannan aiki, amma za su bar sallah tsawon kwanaki 3. Suka yarda da barin sallah watanni 3, suka yarda da barin sallah tsawon watanni 3, suka kafirce ma Allah, suka samu biyan bukatarsu. Kun ga wannan khasirar duniya wal akhirah. Domin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wurin boka ko ya yarda da abin da boka yake faɗa, ya kafirce wa Allah maɗaukakin sarki, ya kafirce wa manzon Allah, ya kafirce wa Qur'ani. Saboda haka ƴan uwa musulmi, duk wanda zai siyar da addininsa domin neman duniya ya taɓe, ya yi hasara. Shi yasa ma'aikin Allah ke cewa ku yawaita aikata ayyukan alkhairi, saboda irin waɗannan fitintunu sukan jefa mutane cikin masifa. Kamar irin matan da suke zuwa wurin bokaye domin neman mallakan mazajensu. Mace za ta je wurin boka domin a yi sihiri, a nesantar da ɗan kishiyarta da mijinta, a nesantar da mijinta ga iyayensa, a sanya rigima tsakanin mijinta da kishiyarta. Matuƙar mace ta yi wannan, kad ba addinaha bi aradin min ad-dunya, ta siyar da addininta, ta sayi kayan kawar duniya, ta kafircewa Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mai hankali, mai hattara, kada mu yadda mu siyar da addinin mu saboda irin fitintunu da suke wannan zamanin. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana aqidan mu, Allah ya kare mu da kariyarsa. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.